Duniya Biyu Mabambanta, kashi na 25. Alhamdulillah. Daidai jikinta ya fito da dirinta da shape ɗinta. An mata applying na simple makeup domin yarinya ce that is already beautiful, she don't need heavy makeup. Sannan aka bi bakinta ɗan ƙaramin lips ɗinta nan da ya kasance pink da wani irin sexy pinkish lipstick, wadda ya sa ta yi kaman wata hurul aini. Ta saka takalmi mai tsayi, bata wani waye ba domin tana bata saka takalmi mai tsayi ba kai, domin tana da tsayi. Ta kasance abin da daidai, sai abin ya bada wani irin classic look. Ajiyar zuciya mom ta sauke tana kallon su yanda Widad take tafiya ɗaiɗai da kuma yadda ta yi mugun kyau. A hankali ta ce, "Walid, Allah dai ya sa baka auro mana abin da ya fi ƙarfinmu ba. A duk lokacin da na kalli yarinyar nan ina ji ‘yar wani babban mutum ne, dan abin ya kasance all over her. Allah dai ba ku zaman lafiya ya kaɗe fitina." Take kawai suka fito, mom ta zaro kuɗi daga hannunta ta fara musu liƙi, ana ihu suna tafiya ana watsa kuɗi, aka isa ɓangaren Walid da ita. Farko kenan daga cikin littafinmu mai taken Duniya Biyu Mabambanta, kashi na 25 na Maman Shukur, wato Aisha Muhammad. Har ila yau daga taskar Ɗan Hamza kuke sauraron wannan daddaɗan labari mai taken Duniya Biyu. A madadin Maman Shukur marubuciya ne, Ɗan Hamza nake cewa ai sauraro lafiya. Walid da ke zaune kan kujera, jin yadda ake guɗa da ihu saboda ganin amaryan da aka yi ne yasa ya kasa daurewa, ya tashi ya leƙa ta windo yana kallon sa, yana jin wani irin sanyi na sauka zuciyarsa inda ya hango Widad. Kasa ɗauke idanuwan shi ya kafafuwansu sun yi wani yanayi, ya koma da sauri ya zauna, jikin shi yana ɓari ba kaɗan ba, har wani sanyi sanyi yake ji yana ratsa shi. Dama haka ake ji idan ka auri wadda kake so. He is feeling farin ciki da murna, ga wani irin sanyin da yake ji kamar ana abin nan na hammatan shi. Jin har yanzu ba su iso ba ne wadda ya ce a ce sun iso ɓangaren shi, hakan ya sa ya tashi da sauri ya leƙa windo ya gansu a tsakar gida, sai dai bai gansu ba daidai lokacin da aka buɗe ƙofar falon shi. Da sauri ya sake labule ya juyo, suka haɗa ido da Asma'u da take kallon inda yake, ta ce, "La ya Walid, leƙo mu dama kake?" Wani irin mugun kallon da ya mata ne yasa ta toshe bakinta da mugun dariyan da ke cinta. Ɗauke kansa ya yi, a dole shi ba kallon sa yake ba, ya sosa kanshi ya koma kan dogon kujeran da yake kai ya zauna, ya ɗago ya kalli Asma'u, har lokacin dariya take gimtsewa, ya ce, "Excuse us madam, tun da kin kawo min matata ki fita ki ba mu wuri tukun." Maƙe dariyanta ta yi ta ce, "Ba zai yiwu ba, Ammi ta ce in tsaya kafa na kafanta, tana signing ɗin na komar da ita." At this point kasa daurewa ya cire takalmin kafar shi guda ya miƙe ya biyo ta da gudu, ita ma da gudu ta kwasa tana, "Wayyo Ammi, wayyo Ammi, ya Walid zai dake ni." Ita kanta Widad ɗin sai da ta yi dariya, duk da dai ba ta jin me suke cewa domin da Hausa suke magana. Sannan ya tsaya ta daidai wajen ƙofa inda Widad take tsaye, a hankali ya jawo ta ciki ya kulle ƙofar tare da jan lock, sannan ya tsaya yana kallon ƙofa, ita kuma tana facing na cikin ɗaki tana murmushi. Muryan shi can ƙasa ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "What can I say? What can I do? Ai ne ba ban taɓa tsammanin wannan abin zai kasance a haka ba. Anytime he is getting married to love of his life, Sabiha. Kin san yadda nake ji kuwa? I feel kaman a ce na fita harabar wajen gidan nan na yi ta ihu ina jumping da tsalle ina gaya wa kowa cewar a halin yanzu kin zamo nawa, mallake na, matata." Ya yi shiru kafin ya juyo a hankali inda ya daidaita tsayuwar shi a bayan ta, ya buɗe hannun shi, murya can ƙasa ya kira sunanta kamar mai wani raɗa, ya ce, "Sabiha." Tun a hankali tun a can waje. A hankali ta juyo ta fuskance shi tana sake masa wani irin murmushi mai matuƙar tafiya da zuciya. Hannun shi ya miƙa mata, a hankali ya kai kan net ɗin da yake lulluɓe a fuskarta sosai. Hannayen shi suka fara rawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baki ɗaya jinsa yake yi, bai ma taɓa sanin haka ake ji ba sai idan ka auri wacce kake so. Jikin shi har rawa da bari bari yake, ganin yadda hannun shi ke rawa ne yasa kawai a wani irin yanayi a hankali ta ɗaura hannunta mai taushin nan da suka haɗu da first class lalle Akan nashi hannun ɗin ta riƙe hannun shi gam, tana kallon fuskan shi ta cikin net ɗin nan da suke riƙe da net ɗin a tare kansu. Cikin wata irin murya ta ce, "Wannan kyauta ne da za mu yi farin cikin shi dukanmu a tare. We can overcome anything that come our way, not you alone, ya Walid." Yadda ta yi magana tana furta kalman daki-daki ne har cikin ran shi sai da ya ji this is the first time da ta kira shi da sunan shi, kuma ya san saboda ta ji Asma'u na kiran shi da sunan ne yasa ita ma ta koya, but still at that time sai kawai ya ji kamar duk duniya babu wanda ya iya kiran sunan shi kamar ita. Hai, alhamdulillah. Muna nan a cikin littafin Duniya Biyu, kashi na 25 kenan. A haka ya ƙara takowa ya zo gabanta da kyau ya tsaya, sannan a gentle suka haɗu suka ɗaga net ɗin a tare zuwa kan saman kanta. A hankali ya karɓe hannun shi daga nata, sannan ya ɗora akan hannayen shi kan kuncinta kafin a slowly ya kai bakin shi ya manna kan goshinta. Muryan shi can ciki ciki yake cewa, "I love you, Sabiha." Wani irin murmushi kawai ta yi, sannan ta shige jikin shi ta rungume shi sosai kamar yadda shi ma ya rungume ta tsam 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 tsam. Dukansu suka limshe ido. Sun kai minti 10 a haka kamar waɗanda suka tafi wata duniya suka je ana musu knocking na ƙofar falo. "Ɗan yaro, har yanzu ba a gama signing ɗin ba ne? Ana neman amarya. Ƙawayen mamanka sun zo." Da sauri ya sake ta ya kama hannunta suka yi wajen teburin ya ce, "Mom, I'm coming." Biro ya ɗauka ya yi signing ya sannan ya bata, ita ma ta yi signing. Ya ce, Is our marriage certificate. Za ki signing a nan, pretty." Karɓa ta yi ta yi signing. Yana kallon signature ɗinta sai ya ga kamar Larabci kuma kamar ba Larabci ba, amma dai bai gane ba don bai ga lokacin da ta fara signature ba, don yana can yana kallon ƙofar da mom ke knocking. Tashi suka yi a tare, sannan suka je wajen bakin ƙofa sun ka rungume juna. Yana kallon lips ɗinta, kasa haƙuri ya manna mata kiss a lips ɗinta ya ce, "I can't wait har sai an kawo min ke gidana." Take buɗe ƙofa tare da ɗaure fuska. Mom tana ganin shi ta dungure masa ƙeya ta ce, "Dalla ka bani wuri, mara kunya kawai, ke kuma ki wuce mu tafi." Ta kama hannun Widad suka tafi kamar zai yi kuka. Ya koma kan kujera ya rungume filo yana kallon sama, yana matuƙar murna da farin ciki da wannan yarinya ta kasance a rayuwar shi, da ta kasance rabon shi. Babu wani abin da ya rage kuma tunane-tunane dinga yi. Daga baya su Abdul suka shigo suka ɗauke masa hankali saboda sun ishe shi, kaman zai kurma ihu haka yake ji. Daga baya suka ja shi suka fita da shi. Bayan sallar isha'i aka kai amarya haɗaɗɗen gidanta da yake GRA ɓangare na biyu, domin gidan Ilham yana ɓangare na ɗaya ne. Lokacin da Ammi take faɗa masa za su kwana, kuka ne kawai bai yi ba, amma ina haka Ammi ta kau da kai. Ita ma ta ji babu daɗi, dole ne sai sun kwana saboda akwai magungunan da yau za ta ƙarisa, dole shi haƙura. Haka ta share shi kawai, ta san dole ne idan ta abin nan shi kenan. Ta katse wayarta kowa ta mai sai da safe. Komawa gidan shi yayi kawai ya shige ɗaki, bai nemi Ilham ba dan ya san fushi take da shi. Duk maganan da za a yi mara daɗi ne zai iya haka ya huce a kanta. Tun ba ta iya shan abubuwan da ake bata na magunguna har ta zo ta fara sha domin dolenta ne. Wani zubin zuciyarta yana tashi, tana gamawa a bata lemun tsami ta sha sannan ta ji daɗi yadda ya kamata. Fitowa suka yi da ita wata matar da mom ta ɗauko mata domin wanke mata tulin gashinta da wasu turarukan wanke gashi. Tun lokacin da matar ta zo domin wanke mata gashi da jikinta ga baki ɗaya zai ɗauki ƙamshi har na tsawon shekara guda. Murmushi mom ta yi ta ce, "An gode, a busar da gashin ne?" Da sauri matan ta ce, "No, a bar shi ya bushe da kanshi, sai ya bushe tukunna sai a gyara gashi." Turarukan da za ta yi amfani da shi na shafawa da na fesawa duk an jera mata su a gaban madubi. Yanzu sai wancan farfesun da za ta sha da zaran ya warke. Murmushi mom ta ce, "To masha Allah," inda ta yi murmushi cikin harshen Hausa ta ce, "Amma Hajiya, wannan abubuwan ai iyayenta ne ya kamata su mata, ba ku ba ko?" Murmushi mom ta yi ta tana ba mawai da hijabi ta saka tana jin bacci. Ta ce, "To ai mu ne iyayen nata, dole mu za mu mata abin da za mu yi wa Asma'u." Gyaɗa mata kai matar ta yi, bata ƙara ce mata komai ba sai da aka sa ta shanye farfesun nan, aka sa ta ita da Asma'u suka je suka kwanta, sannan mom suka ci gaba da gyare-gyaren gida da abin da ya kamata.
Washe gari wurin magariba aka watse daga gida bayan sun yi mawai da ado cikin haɗaɗɗiyar atamfa yellow da lafaya mai matuƙar kyau, shi ma yellow. Ya amshi jikinta na ban mamaki baki ɗaya. Ta yi wani iri kamar mara lafiya, ganin ita kaɗai ne, gashi babu Asma'u da ta yi mugun shakuwa da ita yanzu har take ji kamar ba ta da lafiya. Da misalin 9:30 ya zo gidan, inda ya buɗe ƙofar falo, inda ya shigo wani irin ƙamshi mai daɗi ne ya daki hancinsa. Ƙofar ya maida ya rufe, ya sa key, sannan ya shigo falo hannun shi riƙe da babbar leda. Kicin ya shiga ya ɗauke abin da zai ɗauka, ya dawo da haɗaɗɗen tire, sannan ya zo ya haura sama. A hankali ya shige ɗakinta yana kallon ta a kwance kan gado, bacci ya kwashe ta. Ya murmushi ya ajiye, ya koma ya shigo da drinks, ya dawo ya ajiye kan kafet, ya dawo ya zauna bakin gado. Baya so ya tada ta, kawai yana zaune yana kallon ta ne ya ciro wayar shi daga aljihu ya tura wa uncle text: "Thank you, thank you uncle for giving me wannan offer har na samu na yi marriage to love of my life. Uncle, ina son yarinyar nan sosai. Ka sa mafarki na ya zamo gaskiya. Second papa, I love you, I love you, I love you har zuwa ƙarshen rayuwa." Ya tura wa uncle ɗinsa sako da murmushi ya tashi. Ko kaɗan baya so ya tashe ta, yana so ya ci gaba da kallon ta yadda take bacci har yanzu. A haka kuma za su dinga sleeping under ɗaki ɗaya dukansu har zuwa ƙarshen rayuwa. Ya kai awa 2 yana zaune yana kallon ta ya tashi daga wurin, ganin shi is sleeping ɗinta a hankali kwance. Banɗaki ya shiga ya wanka, ya fito ɗaure da tawul a waist ɗin shi, inda ya tsaya a gaban mirror yana tsane ruwan kanshi da ƙaramin tawul, saboda yana da cikakken gashi mai matuƙar waye, ya aske shi duka, sannan baya barin gashi yayi yawa a jikin shi, yana kula da haka. Ya goge jikin shi na kallon fuskar ta ta madubi, ya ga ta ɗan yi motsi. Da sauri ya juya ya kalle ta, ya tsina fuska ta, haka yasa ya kai hannun shi kan fuskar ta. Ji yayi jikinta da zafi, haka yasa da sauri ya ɗaga ta ya sa ta a jikin shi, sai, "Pretty, you are burning, burning up. Menene, baki da lafiya ne?" Dukansu ba su faɗa mini ba. Buɗe idonta ta yi a hankali kamar wacce ba ta gani, sannan ta ɗaura shi akan kyakkyawan fuskar shi ta kalle shi. Wani irin ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta ƙara shigewa jikin shi ta ƙanƙame shi kafin ta ƙara limshe idanunta. Wani bacci ne ya ƙara kwashe ta. Ya shiru yana kallon ta kamar ya samu fim, sannan ya manna kanshi a cikin gashinta yana shakar ƙamshinta. A haka shi ma bacci ya gaba da shi. Kiran assalatu na asuba ne ya tada su daga nan nauyin baccin da ya tafi da su. Ya buɗe ido a hankali, a kwance gansu kan gado yana manne da ita, ita ma ta wani kanannaɗewa a jikin shi kamar yar mage. Da sauri ya tashi ya faɗa bayi domin suna da tafiya. Ko Ammi bai faɗawa ba, Ilham kawai ya sanarwa, inda ta koma haukan nan nata da take yi. Yayi wanka ya fito, ya shirya da jallabiya, sannan ya haura gado ya taɓa jikinta, ya ji babu zafi, ya sa kai ya manna mata kiss a lips ɗinta, ya ce, "Wake up, pretty." A hankali ta buɗe ido, suna haɗa ido da shi. Wani irin murmushi ta sakar masa, ta yunkura za ta miƙe ta shige jikin shi. Da sauri ya sauka daga gadon ya ce, "Please, kar ki karya min alwala, ba ni da control a kanki. Bye, I'm off to mosque. Go and yin wanka da kanki, we are going somewhere." Ya wuce ya fice daga ɗakin. Da sauri ta bi shi da kallo kafin ta sauko daga gadon ta yi bayi ta yi wanka, ta buɗe ta ɗauro alwala, ta fito ta buɗe wardrobe, ta ga kyakkyawan rigan da yake wurin baƙi da kuma jeren da aka mata. Idonta suka sauka kan wannan rigan, da murmushi ta tsaya gaban madubi ta kanannaɗe abin. Har mamaki yake bata yadda ta iya nannaɗe gyale bayan bata taɓa yi ba, yayi kamar hijabi. Sannan ta wuce ta haura darduma ta yi sallah. Tana zaune kan darduman ɗin ta ga Walid ya shigo yana kallon ta, duk da dai bai ce mata komai ba. Ya ajiye passport guda biyu akan gado, inda ya ɗauki tire da kajin da ya fita da shi ya kai ma gateman ɗin shi, ya ba shi komai har da drinks ɗin. Ya dawo ɗaki ya mai da ƙofar ko ina ya rufe, bai ce mata komai ba. Ya cire jallabiyan shi ya fara ƙoƙarin neman kayan da zai sa. A hankali ta zo bayan shi ta tsaya, sannan ta rungume shi ta baya, ta kulle hannunta ta gaban shi. Murya can ƙasa kamar yadda jikin shi na wani irin mugun ɗaukan caji, cikin wata irin yanayi, cikin wani irin cool voice ya ce, "Oh, this girl, you are driving me crazy. I don't have plan of having you this morning. Stop taɓa ni a wannan lokacin." Ya ƙarisa magana a hankali yana wani irin juyowa, hancinsu na gugan na juna. Kawai ya tafke bakinta ya fara kissing ɗinta tare da shafo bayan ta, kan ya zagayo da hannun shi gabanta Inda ya damƙo ƙirjinta da ya ji babu brassiere, amma yanda suke kamar masu kamar wadda ta sa musu habbes. Hannun shi ya ƙara kaiwa zai damƙo ɗayan ɗin, ta buge hannun shi ta ture shi saboda zafin da ta ji yadda ya matse mata nono. Sake ta yayi a hankali, ya kama gaban shi da ta wani miƙewa, ya juya ya ɗauki rigar shi ya saka, ya ciro wando ya saka, ya shirya tsaf, ya sa takalmi. Bayan ya gama komai ne ya ɗauki duk abubuwan da yake buƙata da system nashi, amma ko kaya kala ɗaya bai ɗauka musu ba. Komai ya riga ya yi oda a can. Sannan ya juyo ya kalle ta. Shirun da ta yi ne tana kallon shi. Hannunsa ya miƙa mata, ta riƙe, ya ce, "Mu je ko? Let's go, za ki iya bi na?" Ta gyaɗa masa kai, suka wuce suka fita. Dama bodyguard ɗin shi da ya daina fita da su a halin yanzu suna nan a waje. Direba ya ja zuwa airport. Suna isa airport ya ɗauki wayan shi ya kashe, bayan ya tura wa Ammi saƙo, "My one and only Amina, my one and only Ummina, my one and only mamata ta kaina Amina, am tafiya sati 3 na cin honeymoon vacation, za mu je umura sannan mu wuce Dubai. Thank you, thank you for getting me married to this girl. Ammi, I love you, I love you, I love Sabiha more than anything. You have no idea akan yadda nake jin ta. Sai mun dawo Ammi, ki mini addu'a and take care of yourself for me. Bye bye, mommy na." Ya tura mata sako, ya kashe wayoyinsa duka, ya ba bodyguard ya ce ya kai wa Ammi, saboda so yake ya je ya soye daga shi sai Widat, babu mai damun su. Soyayyen da bai yi a baya ba shine yake so ya yi shi a this time around and enjoying jin daɗin sa. Ya san ita ma Ilham Mod tana da isasshen kuɗi, ga Dr. Ayoka ya ce zai dinga zuwa duk sati yana duba su da shi da ita da yaron ɗin, in case idan kuɗi ne ma ya ba wa bodyguard ɗin shi, ya ce duk wani abin da za a yi a gama komai. Sannan suka wuce suka tafi. Wannan kenan daga cikin littafin Duniya Biyu Mabambanta, kashi na 25 na Maman Shukur. Jirgi ya biya musu, first class suka shiga. Hannun shi ta kama ta riƙe gam. Jirgi na tashi ta kankame shi, tana so ta yi kuka. Ya jawo ta jikin shi da murmushi ce, "Look pretty, look at me." Kallon shi ta yi a tsorace, idanuwanta na hawaye. A hankali ya kama hannunta ya kai bakin shi ya ce, "Anytime we are together, don't ever be afraid. Do you know why?" Ta girgiza masa kai yayin da jirgi yake shirin tafiya. Kamar menene? Kamar a cikinta. "Because babu abin da zai cutar da ke, ina tare da ke. I'm always here to protect my wife." Ya tsina fuska ta yi ta haɗi da limshe ido. A hankali ta ce, "I'm feeling somehow and I'm having ciwon kai." Da yake ɓangaren su su kaɗai ne a rufe yake, shi kenan. Ya ce, "To kar ki damu, babu wani abin da zai dame ki." Ya sa kanta a ƙirjin shi, a hankali ta riƙe shi gam. A haka bacci ya kwashe ta. Karfe 4 na yammaci suka sauka a ƙasa mai tsarki. Ya tashe ta haɗi da buɗe ido, tana kallon shi da daradaran idanunta. Hararanta ya ce, "Lazy girl, kina nan kina ta bacci har mun iso." Kwance mata siti ya yi, sannan ya kwance nashi, ya tashi ya ciro jakar su ya miƙa mata hannu yana kallon ta. Kallon hannun shi da lallen da ke hannunta nan inda suka zo. Mota ya kwashe su zuwa airport. Bayan sun yi clearance na komai suka fice. Hango Muhsin, direban uncle ɗinsu, ya zo, wadda duk lokacin da ya zo Makka gidan uncle da ya saya masa a nan yake sauka, ya kwashe su zuwa can. Hanya kawai suke kallo, yana nuna mata wurare. Wida tun tana murmushi har suka isa gida. Gida ne da ya kasance haɗaɗɗen gida, ga swimming pool, ga komai na jin daɗin rayuwa a gidan ta ko'ina. Ko gateman babu. Ta yi ciki, shi kuma inda ya tsaya yana magana da Muhsin, yana tambayar shi ko ya sayi komai da ya turo masa list ɗin nan. Ya tabbatar masa ya gama komai, godiya masa, sannan ya masa kyauta. Muhsin ya karɓa tare da cewa, "Ba wani abu, duk lokacin da kake da buƙatar wani abu, just call me ta landline nawa. Na ajiye muku katin restaurant ɗin nan, restaurant ɗin uncle ɗinka, inda zaka dinga kira domin abinci da komai da komai. Na bar ku lafiya." Gyaɗa masa kai ya juya ya tafi, shi kuma ya rufe gida ya ciki yana kallon swimming pool ɗin yana murmushi kamar irin yadda nake jin wani irin yanayi. Plan ɗin nan yayi daki daki, babu kowa a ciki, simple sitting room ne kawai, wadda hakan ya sa the only ɗakin da yake cikin corridor nan, wadda shine bedroom ɗin, wanda yake a gyare tsaf, an zuba fulawa a kan gado, an sa "Happy marriage life, Sabiha and Dr. Walid." Gadon nan irin gado ne na Larabawa da ake da katako, an zagaye shi da labulaye, duk da labulayen an ɗaure su ba a sakin su ba. An kukunna kendir ba kaɗan ba, wanda ya sa ɗakin ya wani irin kyau ba kaɗan ba. Dogayen rigunan da Da ya gani a ƙasa ne yasa ya bi ƙofar bayin da kallo, alamun ta shiga wanka kenan. Ya ajiye jakan nan, jakan system ɗin shi a ƙasa, ya cire kayan jikin shi yana kallon bayi a nan ƙasa. Shi ma ya bar kayan shi da ya cire tas, ya faɗa bayin da yake cikin ɗakin. A hankali ya buɗe ƙofar ba tare da yayi wani ƙara ba, daidai da ƙwara ɗaya ya shige, ya mai da ƙofar ya rufe. Ya juyo ya kalle ta tana tsaye ƙarƙashin ruwa yana saukowa a kanta, gashin kanta ya barbazu ya manne a bayan ta. Ƙara buɗe idanu yana ƙara kallonta da kyau da kallon mazaunanta, wadda tun da yake bai taɓa ganin mace mai fari tas irin Sabiha ba. Ilham fara ce, but mazaunanta ba fari ba ne, baƙi ne. Sabiha kuwa farinta har mazaunanta baƙaƙe ne. It looks so soft and innocent. Kana ganin ta ka san mazaunan nan nata nan ba a taɓawa. Jiya ya samu wani irin dogon plane da ya taso, ya ɗora hannun shi kan gaban shi yanda ya riƙe ya kasa komai. A hankali ya ɗaga hannu, ya ga ta ɗaga hannunta ta ɗora a kan gashinta, ruwa yana ƙara saukowa a kan gashin kan nata zuwa fuskanta, wadda ya ƙara ba shi daman hango ƙirjinta da ba su cika wani girma ba da suke nan farare sumul da su, white and smooth, kaman gashi bai taɓa. Yana kallon su yayin da ya gangaro zuwa hammananta, hammata, kaman gashi bai taɓa fitowa a cikinsu ba. Kasa daurewa ya kawai ya tafi saɗaf saɗaf har ya kai wurin shawan, sannan gentle and unexpectedly ya bata back hug, ya kai bakin shi gefen wuyanta yana tsotson wuyanta yana jin wani irin yanayi. Ajiyar zuciya ta sauke cikin wani irin murya ta ce, "Ya ya ya Walid." Ta kira sunan shi a rarrabe. Jin yadda ta kira sunan shi ne haɗi da rungumar da ya mata ne cikin wani irin yanayi da ya ziyarce ta, wani daɗin da bata san lokacin da za ta zai faɗo a gare ta ba. Ya maza ya taro ta ya juyo da ita, ta yi facing nashi, ya facing nata a ƙarƙashin wurin ɗin. Buɗe idanuwan shi ras yayi yana ba wa jikinta wani irin dirty look. Ita ɗin ma tana ƙara buɗe idanuwanta nan, amma ta kasa saboda ruwan da ke saukowa a kanta, sai murza lips ɗinta kawai take. Feshi ruwa yana sauka a kan fuskar shi. Tana ƙoƙarin buɗe idanunta ta ji saukan hannun shi kan nonuwanta. Ya tura zuwa can yana wasa cikin yanayi kafin gentle kuma ya gangaro har ya zo zuwa inda yake so. Yadda yake kissing ɗinta ne yasa kawai ta ji kamar tana fitsari a jikinta. She is feeling so somehow. Sun daɗe a haka dai kafin ya zare hannun shi daga jikinta zuwa cikin gashinta yana kallon ƙirjinta, haɗi da wani irin squeezing ɗin da yake ba su. Fisge kanta ta yi da sauri tana yamutsa fuska haɗi da turo masa baki a shagwaɓe kamar zai yi kuka. Ya ƙara matsowa kusa da ita, idanun shi sun kaɗa sun yi ja. Da harshen Turanci yake cewa, "Me yasa baki son in kama su ne?" Kamar za ta fashe masa da kuka ta ce, "Saboda sun yi ƙanana kuma yana mini zafi in ka matse." Ya yi murmushi cike da iskanci ya ce, "Na fi son irin su ƙananan nan aiki ba su sati ɗaya ki gani. In kika bar ni da su sati ɗaya za su ka dawo normal. Duk bireziyan ki sai sun miki kaɗan." Murmushi ta sai kuma ta ƙara turo baki tana bin ƙirjin shi da kallo. Haka yasa ya ƙara shiganta ya ce, "I love yadda suke ƙananan nan kamar tangerine." Ɗaga hannu ta za ta kai za ta riƙe shi, da sauri ya fashe da dariya ta, "Please give me dama domin na maida miki da su kamar gwanda. Ina matuƙar son nonon kin nan yanda suke ƙananan nan." Murguɗo baki ta ƙara yi cikin Turanci ita ɗin ma take cewa, "Kai ma you are too small boy." Wani irin fisgo ta yayi zuwa jikin shi. "Kai ma you are too small." Wani irin fisgo ta jikin shi yayi tare da cewa, "Waye ga too small ɗin?" A hankali kamar mai tsoron magana ta ce, "Am am ammi." Ya yi murmushi ya ce, "Mai ammin?" Ta ce a hankali ta shafo gashin ƙirjin shi da yake burge ta, ta ce, "That you are just 28 kawai." Murmushi ya yi mata ya ce, "Ai kuma irin mu yan 28 ɗin nan zuwa 30 mun fi daɗi in gaya miki. So don haka kayan mugun daɗi ne da shi." Tana kallon ƙirjinsa har lokacin wadda yake cikin wani irin yanayi cike da zuciya ta ce, "To wani irin daɗi kake da shi?" Take ta gyaɗa masa kai ta ce, "Ƙwarai kuwa ina so ka nuna mini irin daɗin da kake da shi." Ya ɗauke ta kamar jaririya, ya sa hannu ya kashe shawan, ya fito da ita zuwa bedroom. Bai dire ta ko ina ba sai kan gado, duk da jikinsu a jike yake. Ya tashi zaune ya kama kafanta ya ɗora kan ƙirjin shi, ya kama babban yatsan ta ya sa bakin shi ya fara tsotsa, yana kallon yadda gabanta yake wani irin ƙara cikowa kamar kumburarren biredi yadda yake kumbura. Yana shan yatsunta kamar maye. Wani irin Ƙara bankarewa take tare da ƙoƙarin fisge ƙafarta, domin ba za ta iya jurewa wannan feeling ɗin ba wadda take jin shi a haka. Ya fara bin ko ina na jikinta da ke zuwa cinyarta kafin ya taso da wani irin gudu ya kai bakin shi gabanta, wadda ya yi locating na wurin sai da ya ci wuya kafin ya locating na wurin, domin wajen ya ci ko ya girma sosai. Wani irin ihu ta kwala tare da ƙoƙarin tashi da sauri saboda wani irin shocking da ta ji ya ziyarce ta. At all the same time jikinta ya fara wani irin rawa, ta kama zanin gadon nan ta riƙe gam tana ƙoƙarin cirewa. "Stop, stop it, stop it, yana mini wani irin somehow." Yana sha yana ragargazan wajen da hancin shi tare da cewa, "Somehow like what?" Ihu ta yi haɗi da ƙara ɗora hannunta saman kanshi tana ƙara buɗe masa ƙafafuwanta tare da cewa, "Somehow ah." Ya yi murmushi ya ce, "I thought you ina da daɗi, ni ɗin mai daɗi ne wallahi. Let me suck all your juice ɗinki, little girl, and show you I'm not that little boy kamar yadda Ammi ke cewa dam and getting you pregnant today." Yanda yake ƙara zuƙo juice ɗin gabanta ne yasa take ji tamkar za ta shiɗe, tare da ƙara danna kansa tana ware masa ƙafafuwan da ta kamo asalin katakwayen gadon ta riƙe gam, jikinta na rawa. She don't really know me yake mata, amma dai but she find whatever a wannan yanayin da ba zai misaltu ba. Ganin yanda bata ma san inda kanta yake bane, da sauri ya tura hannun shi zuwa kan kirjinta, dukansu biyu ya riko da hannayensa yana matsewa yana bata head ta ƙasa. Wani irin ƙara bankaro masa ƙirjin nan nata ta yi, duk da dai tana jin zafi dan tamkar zai cire su daga tushen su ne take ji, but daɗin da yake bata na head yasa bata san me ke faruwa ba, sai dai wani irin gurnanin da take yi. "Don't stop, don't stop, I love it, is sweet." Wani irin ihu ta, wani irin ruwa ya ƙara bulbulowa yana ƙara zuƙowa kamar ya samu juice. Ƙara murza kan ƙirjinta yake yi da wani feeling da yake ji kamar zai mutu. Bai taɓa sanin haka abin yake da daɗi ba sai yau, yana jin kamar zai bar duniya. Gaban shi kuwa ta yi wani irin miƙewa, har wani yaji yaji yake ji yana masa tsabagen yadda ya ƙosa ya ji shi a cikin raminta. Wani irin rawa jikinta ya ɗauka, bai aune ba, kawai ta wani irin feso masa da ruwa mai mugun yawa. Daga nan jikinta ya mutu ya laƙwas. A hankali ya gangaro ya hauro zuwa kanta, ya kwanta gefenta, ya jawo ta ya sa jikin shi. Idanuwanta yana kallonta da suka yi fici-fici, yana kallon saman kallonta a hankali yadda gabaki ɗaya ta yi wani irin sanyi. Lips ɗinta ya kama yana sha, ta fara maida masa da martani kafin ya sauke hannun shi kan ƙirjinta yana matsawa haɗi da jan kansu. Ta ƙara shigewa jikin shi wadda ya hana ta ci gaba da murzawa nan tana turo masa ƙirjin baki ɗaya. Sun ɗauki lokaci a haka kafin a hankali ya kama stick ɗin shi da ke daidai ƙasar ta ya fara karanto addu'an saduwa da iyali, ya nufi wajen baki ɗaya domin shiga kan stick ɗin nan nashi ya mafi gabaki ɗaya gaban girma. Ganin ba zai shiga a haka ba ne yasa ya tashi ya hauro jikinta, har lokacin bai sake lips ɗinta ba. Jikin shi na rawa sosai, yana buƙata ya sadu da ita. Hannun shi da ke kan ƙirjinta ya cire ya kai gabanta, inda ya ƙara ɗan buɗe gaban ta yadda zai ga ainihin wurin da zai samu ƙofar shiga. A hankali ya kai stick ɗin nashi gaban nata daidai inda ya ajiye, ya samu setin hanyar ta hanyar ɗin bai tura ba don ya san za ta ji mahaukacin zafi, sai da ya mai da hannun shi kan ƙirjinta inda ya ci gaba da matsewa. Wani irin sangartaccen kuka ta sake mishi mai kama da gurnani da wani irin nishi da ajiyar zuciya. Ganin hakan ya sa ya ɗan ƙara turawa a hankali in a style way. Riƙe shi ta yi tana wani irin miƙa haɗi da gamtsinewa da yatsa na fuska, tana ƙara sakin kissing ɗin shi da sauri, tana sakin lips ɗin shi inda ko ta daina jin zafin ko za ta daina jin zafin ɗin. Slowly yake ƙara turawa, but still dai bai shige ciki ba. Rawa jikin shi ya ci gaba da yi domin yana ƙoƙarin ya ga ya shige ne a hankali, but it seemed impossible. Sannan kuma tamkar ba zai wuce ba. Da more yana ƙoƙarin ƙara shiga kuwa tana ƙara jin zafi ne. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke, go for the karo na uku a hankali, ko alamun buɗuwa wajen bai yi ba. Rawa jikin shi ke ci gaba da yi tamkar an jona mishi shocking kamar mazari. Ya dage da ƙarfi yana ƙoƙarin turawa. Wani irin ihu da ƙaran azaba ta sa wadda ya sa ya riƙe bakinta gam tare da matse ta da kyau a jikin shi. A haukace ya koma kamar yadda Ya shiga kaɗan, kamar irin ka leƙo abu ɗin nan dai haka yake ji. Kan ɗin ne dai kawai ya samu yake ga kamar ya je wani irin ya ji ya wadda abin da bai taɓa ji ba a rayuwar shi. Mantawa ya yi da ya ma taɓa yin sex. Wayyo Allah! Da wani irin mahaukacin ƙarfi ya fara ƙoƙarin shiga, yana wani ihun daɗi ya sake bakinta. So don haka duka duka nan zan dakata, mu je zuwa kashi na gaba mu ƙarisa abin da ya rage a duniya biyu.